Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So ko Zumunci, kashi na 5. Tana shiga falo ta tarar da su Ummi har sun buɗe kayan suna gani. Babu wanda ta yi magana, kawai ta wuce ta shiga ɗakinta ta kwanta, amma bacci sama ki ɗaukar ta. Juyi kawai take tana tunanin lamarin da ya Anas ya zo mata da shi na batun soyayya. Ita kuwa ba za ta iya karɓar soyayyar wani ɗa namiji ba. Zuciyarta tunda ta kulle da sarrafa ba za ta ƙara buɗewa ba. Kuka ta fashe da shi lokacin da ta tuna da bala'in da za ta shiga a gurin Hajiya Nana da kuma mama babar ya Anas. Haka ta raba dare tana sake-sake kafin ta samu bacci ya sace ta. Hakan ce ta kasance a ɓangaren Anas, bacci yake sanya amma kwata-kwata abin ya gagara. Ya rasa yadda zai yi da zugin da zuciyarsa ke masa, ji yake kamar zuciyarsa ta fashe saboda baƙin cikin soyayyar da ya sura take wa wani. Shin ma waye shi wanda ya siran take so? Me yasa zai yi mishi shigar sauri a zuciyarta? Gaskiya ya cuce shi, kuma baya jin akwai wanda ya sai raba shi da son Yusra ko ya hana shi aurenta, duk ko bala'in da tashin hankalin da za a yi. Haka ya ta yawo a ɗakinsa, ya kai mari ya kai goro. To shi dai bacci bai ɗauke shi ba sai wajejen asuba. Ko da ya sallah asuba shi komawa bacci, saboda har yanzu baccin ne yake fusgarsa, kuma ya ta'allaka hakan da baccin da bai samu jiya ba. Tura ƙofar sa mama ta idan ta ga ko lafiya shiru bai fito ba, gashi har 10 ta gota. An bubbuga gadon nashi ce ta ce, "Haba Anas, wannan wani irin bacci ne haka? Ya kamata a ce ka tashi hakan nan." Buɗe idanuwansa ya ce, "Mama, ai na tashi." "To tun da ka tashi, ga abin karya haka nan yana jiran ka." Sana ta juya ta fita daga ɗakin. Wanda ake ya faɗa yi wanka ya zo ya shirya cikin wata rantsatsiyar fakul ɗin gizina wacce ta matuƙar fito da fatar shi, ya fesa turare. Yana fitowa wani daɗi ya kama wa ma ƙayataccen murmushi ta saki ta ce, "A'a, mutanen Turai. Anya ko Turawan nan ba canja mun kai suka yi ba?" Tsugunawa ya yi da fara'a ya ce, "Me kika gani, mama na?" Dariya mama ce ta ce, "Ai ganin ka ne kamar kyankyasacen." Gaishe ta Anas ya sannan ya fara da tsiyaye ti kafin ya sha, sannan ya ɗan taɓa dankali da kwan. Turewa ya tare da kwantar da kanshi a kujera yana faɗin, "Wash." Hira suka fara yi da mama, take tambayar sa ya gajiya, ya ce, "Ba gajiya, mama." Mama ta ce, "In ce ko dai ka je kun gaisa da Yusra ko?" An tabe baki ya ce, "Ina je mun gaisa, amma mama Yusra ta ɓata min rai." Mama ce ta ce, "A'a, yaya daga dawowarka zaka ce ta ɓata maka rai? Me taimaka?" Cikin ɓacin rai ya kwashe duk yadda suka yi da Yusra ya gaya mama. Nan da nan ita ma mama ranta ya bala'in ɓaci. Ba dan kar na yi ƙarya ba da sai na ce ran mama ya fi na Anas ɓaci. Mama ta ce, "Yanzu Yusran ce maka haka?" Ya ce, "Wallahi mama, babu abin da ma ya fi ɓata min rai yanda ta saka na a gaba tana faman kuka, sai ka ce wanda ta ga dodo." Mama ta ce, "Kuka fa ka ce?" Ya ce, "Wallahi mama, kuka sai ta yi. A rabon ma da na kai mata ta ce min ba ta so." Ya ƙarasa yana fidda hucin takaici. Cikin faɗa mama ta ce, "Amma ko wannan yarinya akwai mutuniyar banza. To ma wai waye shi wanda take so ɗin ne da take ganin ya fi ka? Sha-sha-sha mara rabo. To in ma banda rashin rabo, wace yarinya ce za ta so? Za ta samu saurayi kamar Anas ta ce ba ta so don ba ta da hankali? To ku kwantar da hankalinka, ba dai kai kana son ta ba?" Ya ce, "Wallahi ma ban taɓa ganin yarinyar da nake so nake ƙauna ba kamar Yusra." Ta ce, "To kar ka damu, yanzu nan ma zan tashi na tafi gidan Hajiya. In ya so ko me za a yi, a yi shi, kowa ma ya huta. In ya so shi wanda take so ɗin ya haƙura ya je ya nemi wata. Amma aure ne kamar an yi shi an gama yanzu nan. Maganar auren ma zan je na yi." Farin ciki ne ya kama Anas, yana ta murna da farin cikin ya kusa ya fita daga cikin matsala. Ya kusa ya fara bacci da munshari. Tashi yana so sake ya ce, "Ma bari in je gidan su Sagir, domin bai san ma na dawo ba." Tana shiga ta samu Hajiya Nana a zaune ita kadai, dan wasan gaisa ta Alhaji a waje. Gaisa suka yi, sannan Hajiya Nana ta ce, "Oh, jiya kuma sai ga bakin Turai sun dawo." Dariya mama ce ta ce, "Jiya kam sai ga Anas ya dawo gida.
Hajiya ta ce yau banda na nutsu jiya ai da ba zan gane angon na ba ma. Dariya mama ce ta ce yanzu Hajiya sai ki kasa gane Anas ɗin? Ta rabuwar Hajiya ce ta ce to me zai hana na kasa gane shi bayan na ga shi ma ya koma kamar ba Amurka. Nutsuwa mama ce ta ce Hajiya dama na zo ne akan maganar yaran nan. Waɗanne yara kenan? Hajiya ta faɗa tana mai da hankalinta kan mama. Mama ta ce magana auren Anas da Yusra mana. Tunda kin ga ya da kuma Anas a shirye yake tunda har akwatunansa da kayan lefansa ya taho da su. Shiryawa kawai za a yi a kai, kin ga kuwa yanzu ai babu abin da ya rage face magana aure. Hajiya na ce ke dariya ta ce to ai dama ku iyayen yara ku nake jira ku yi magana tukunna, dama tunda wancan karan na ce zan zo na yi muku magana a saka ranar auren. Idan ya so Anas yana dawowa sai a yi biki. Alhaji ne ya hana, ya ce mu bari ku fara yin magana tukunna dan kanku, amma ba dan haka ba da tuni an yi an gama, da ya dawo kawai sai dai a yi bikin kowa ma ya huta. Mama ta ce to yanzu ma Hajiya ai sai ki je ki sanar da Bashir din a yi a sa ranar biki. Hajiya ta ce kar ki damu, a yau zan je na yi wa Bashir din magana. Dadi ne ya kama mama ta dinga yi wa Hajiya godiya, a nan dai ta kusa yini suna hira sannan ta tashi ta tafi. Rasulan ne a gaban iyayensa sai narkewa yake kamar zai yi kuka. Dadi ne ya kalle shi ya dariya sannan ya dubi Mami ya ce yaron nan kuwa lafiyarsa kalau, me yake damun shi ne? Mami ta ce tare fa muke zaune da kai yazo ya same mu a gaba sai wani abu yake mana. Kallon shi Daɗi ya yi ya ce ya dai Rasulan me yake faruwa ne? Ɗan sosa kai ya ce dama maganar gidan Fesir ne na Allah Daɗi ya ce za a je a tambayo. Murmushi Momi ce ta ce oho ai dama in dai ka ga Rasulan yana wannan narkewar tasa to ba zai wuce maganar Yusra ba. Dadi ya ce to yanzu Rasulan me kake so a yi? Sosa kai ya ce Daɗi a je a yi maganar aure. Na fahimce ka Rasulan, to yanzu kun gama daidaitawa da yarinyar? Da sauri ya ce wallahi babu wata matsala mun daidaita da ita. To matsalar wani yayanta ne ce yana son ta, to shi yasa nake so a yi maganar tun da wuri. Sauke numfashi Daɗi ya ce kai Rasulan ba na son fitina. Tun wuri idan ka san akwai wanda yake son yarinya kuma iyayenta za su ba ta to ka haƙura da ita, in ya so ka je ka nemi wata ko wace ce kuma ko ƴar wane ne zan nema maka aurenta. Shawara nake baka. Rasulan ce Daɗi sai da na gama yin shawara, ina nufin mun gama yanke shawara fa ni da yarinya. Dadi ya ce shawara kamar ya Daɗi? Ina nufin ka je ka nemi tambayo min. Idan Rasulan ne ya yi rauro kamar zai ce wallahi Daɗi ba zan iya rayuwa da wata yarinya ba in dai ba Yusra ba. Dadi ya ce da yake tare kuka zo duniya ko? Ya ƙara da kallon Daɗi ya ce Daɗi ina ganin idan na rasa Yusra fa kamar na rasa rayuwata ne. Mami ta ce ikon Allah Rasulan lafiyar ka kalau kuwa? Kallon Mami da idan sa da duk suka ciko da hawaye ya kasa magana. Kallon shi Daɗi ya ce lallai Rasulan abin naka azimin ne, in ji Larabawa. Yanzu ka yi haƙuri insha Allah zan saka je gidan Sisira a tambayo zancen auren naku. Saboda haka ka je ka kwanta ka ji. Tashi ya ya fara tafiya Mami ce dariya ta ce lallai Rasulan ka bani mamaki, duba akan mace wai kake son ka yi kuka, ikon Allah. Shi dai bai magana ba ya haye sama yana jin daɗi a ransa. Dadi ya kalli Momi ya ce Hajiya kin san kuwa soyayya? Soyayya ai tashin hankali ce, abin da ya fi kuka ma za ta iya sawa ya yi. Ita kuwa Jana na ba ta samu zuwa gidan Isra ba sai washe gari. Ta buga uban sammako domin ta samu Abba. Ako yana gida bai fita ba. Gaishe ta yi da girmama, ita kuma ta amsa tana wani haɗe rai sannan ta ce ai da aikowa zan yi ka zo, amma sai na ce bari kawai na zo da kaina. Abu ya ce to Allah sa dai lafiya. Lafiya kalau, dama magana Anas ce da Isra tunda Allah ya dawo da shi. Gara a yi magana auren nasu da wuri kowa ya huta, shi yasa na ce bari na zo na ji wata shawara kuka yanke. Cike da ladabi ya ce dama hajiya yaran nan sun daidaita za su yi aure ne kuma sun fahimci juna, saboda kin san yaran nan na zamani in har ba so suke ba.
In har aka ce auren zumunci za a yi musu, to sai ki ga sun zo kuma suna ɓata zumunci. Kin ga ko in har ba a daidaitawa aka ga sun yi ba, to ba a yi saurin yanke hukunci ba. A yatsu Hajiya ta kalle ta ce, to yanzu Bashir, me kake nufi kenan? Hajiya, ina nufin abin yaran nan su fahimci juna tukunna, in har suka daidaita ai mu abin alfaharinmu ne ko? Bata bari ya karasa maganarsa ba, ta saurin katse shi da ta kai Bashir, dakata ka saurare ni ka ji kuma abin da zan gaya maka. Kana nufin mu zuba musu ido sai abin da suke so shi za su yi kenan? Ko kuwa su suka haife mu? Iyayen banza waɗanda ba sa so a raya zumunci ko? Ko kuwa ra'ayin 'ya'yanku shine ra'ayinku? To mu ba haka muke ba. In ku za ku bari su juya ku, to mu ba su isa su juya mu ba. Kuma a ta bakin su ko kar a ta bakin su, Anas ya riga ya gama shirinsa tsaf, don bai dawo ƙasar nan ba ma sai da cikakken shirinsa. Sai dai ita Isran da yake ita fi'ilinta ya fi na kowa. Sai ce ta yi, mu babu ruwanmu, shiri ya rage naku. Don haka sai ku kasance ko da yaushe a cikin shiri. In kuma kana haka ne saboda ka nuna mana kai ne ka haifi Isra, ko kuma kana so ka nuna mana mu ba mu isa da ita ba, to sai ka fito fili ka gaya mana. Ta miƙe ta ce, iyayen banza da ba sa son raya zumunci. Ta kada kai ta waje tana yin ƙananun maganganu. Ko a gurin da Abu yake ba ta ma bata tsaya ta saurara ba, ta fice. Sama yana tunanin wai shi me yasa yan uwansa da iyayensa suke masa haka ne a matsayinsa na shine ƙarami a cikin su. Kullum burinsu shine su ga bakin cikinsa. Alhalin ga babban wansu mai suna Alhaji Hamza wanda yake zaune a gadon kaya. Suna kiransa da Baba na gadon kaya. Idan ma yawan 'ya'ya ne ya fi shi, tunda shi yana da 'ya'ya kusan 15, amma shi ba a takura masa ba sai shi da yake da 'ya'ya huɗu. Girgiza kai ya ce, Allah ya kyauta. Kwale Sura ta fito daga wanka, tambayar Ummi ta yi na Hajiya, ta ce mata ta tafi. Tsayawa ce ta ce, Ummi, me ta zo yi? Ta ce mata ta zo ne akan magana aurenta da Anas. Kuka ya Sura ta saka ta ce, wallahi Ummi, ba zan aure ya Anas ba domin ni ba na son shi. Rarrashin ta Ummi ta yi, sannan ta ce ta je ta shirya ta kuma kwantar da hankalinta. Ta ba wa Allah zaɓi a cikin al'amuranta. A taƙaice dai ranar Yusra yini ce tana kuka kuma ta ki fitowa daga ɗakin. Sai da ya Abdullahi ya shigo har ya ci abinci bai ji motsinta ba, shine yake tambayar Ummi ina Yusra take. Ai yau Yusra ta kulle kanta a ɗaki sai faman kuka take yi. Ya Abdullahi ya ce, kuka kuma saboda me? Da ɗan damuwa Ummi ta ce, yau da sassafe Hajiya ta zo da magana aurenta da Anas, shine fa take faman kuka kuma ta ki fitowa. Saki Abdullahi ya ce, wani wannan wace irin masifa ce? Tun da yarinya ta ce ba ta son sa ba shi kenan ba, ko auren dole ake so a yi musu ne? To wallahi ba su isa ba, idan su suka haifi iyayen mu ai ba su suka haife mu ba. Wallahi ba zan yarda a yi wa yarinyar nan abin da ba ta so ba. Buɗe murya ya kira Yusra ya ce ta fito. Fitowa ce tana layi ta kalle shi da idanuwanta. Ya haƙuri ya Abdullahi, ya ce yana nuna alamar ta zo wurin shi. Da ɗan gudu ta taho ta fada kan cinyar ta ci gaba da kuka. Haƙuri ya bata ba tare da ya kwantar mata Haƙuri ya bata tare da kwantar mata da hankali, sannan ya tambaye ta yaushe Rasulan zai zo. Ta ce mishi an jima. Ya ce, to idan ya zo ko baya nan ki kira ni a waya. Ina so zan yi magana da shi. Ta ce to ya Abdullah, cike da farin ciki. Misalin ƙarfe 8 ɗin dare Rasulan ya wayi sura waya yana waje. Fitowa ta fuska babu lola, shi ma kuma babu lola a tare da shi. Sannu da zuwa ta musu nan suka shiga suka zauna. Ganin babu lola a fuskar ta ya ce, sarauniya, su Ummi suna lafiya? Ce lafiya kalau, su momi fa? An gajeren tsaki ya ce, wallahi sura momi babu lafiya. Ta ce, subhanallahi, me ya same ta? Wani irin ciwon ciki ne da ita wanda idan ya tashi kamar ba za ta yi ba. To shine jiya cikin dare ya tashi, to tun a jiya muna asibiti. Yanzu ma haka daga asibitin nake na yona. Jinjinawa ya ce tare da yi mata ta samun lafiya. Sannan ta ce mishi yaushe zai koma, ya ce mata sai gobe da safe. Ta ce to Allah ya kai mu gobe, ita ma za ta je sai ta duba ta. Ba ƙaramin daɗi Rasulan ya ji ba ya ga yadda Yusra ta nuna damuwa da kulawarta akan mahaifiyar shi. An tattaunawa suka ci gaba da yi game da ciwon. Can Yusra ta kira sunan shi, dagowa ya kalle ta. Ya ce na'am.
Dama ya Abdullah ne ce idan ka zo na gaya mishi yana son zai yi magana da kai. Zaro ido ya ce Allah zai sa lafiya. Lafiya kalau ta bashi amsa cike da sanyinta. Wayarta ta ɗauka ta kirawo yaya Abdullah. Tana ɗaga ta fara mai magana cike da shagwaba take gaya mai Rasulan ya zo. Shi da ma Abdullah baya jin komai idan Yusra tana yi mishi shagwaba, shi ko ya Abdulaziz baya jure shagwabarta. Shi yasa ba sa shiri. Amsawa ya Abdullahi tare da cewa gashi nan zuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.